Masana'antar Kannywood masana'anta ce gangariya mai kyau, masana'antar da ake tara kuɗi, amma banda masana'antar fim ɗin Arewa. Sai ka bar Najeriya ka tafi wata ƙasan za ka gane cewa lallai kai mutumin arziki ne.
Dama in dai ba ƙarfin hassada ba ta 'yan arewanmu, ya za a yi a ce Davido ma ya fi Adamu Zango? Kamata ya ce Adamu Zango yana da jirage ba ɗaya ba, kamata ya ce yanzu Adamu Zango yana da private jet ko guda uku, ko kuma ya fi ƙarfin kuɗin private jet guda uku. Kamata ya ce 'yan ƙasa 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 ma suna da jiragen sama na kansu. Hassada. Hassada. Kuɗin nan kuma ta yadda ake samun su, ni professionally, I can be able to prove, zan iya kawo maka cikakken proof cewar Adamu Zango ya fi Davido talent. Hanyar samun kuɗin nan a harkokin nan su ne fans, ƙarfin fans ɗinka. To mu kuma mutanen mu hassada, wannan zagin yanzu wanda suke ba da endorsement companies ɗin da endorsement, international endorsement na billion of naira, suna ci gaba da bayar da endorsement saboda su ma dole sai sun ba da endorsement, saboda da celebrity ake harka a komai a duk duniyan nan. So za su zo da endorsement na billions of dollar ko million of naira ko kaza. So amma abin da yake faruwa, in suka zo a Najeriya za su zo suna so su ba da endorsement a Najeriya. Kun san cewa tsallake yan arewa, kun san tsallake mu ake? Ni ɗin da nake magana da ku, Adamu Zango ina ɗaya daga cikin wanda Adamu Zango ya taimake ni. Yanzu na fi ƙarfin ciki na. Ko mutum ya ya ƙi so, na fi ƙarfin ciki na, na fi ƙarfin gidan zama, na fi ƙarfin abin hawa. Wallahi zan iya bawa wani kyautar mota, irin wannan motocin da ake bayarwa miliyan 1, miliyan 2 kyautar su, wallahi ni ma zan iya bayarwa. Wallahi kun ji na rantsi. So amma ba wannan maganan ba. Shi wannan maganan da muke yi, dole Adamu Zango ya fito ya magana. Kuma ni ɗin nan da nake muku magana, kada ku manta cewar ni ma kaina ina nan ina fama da wannan hasada. Amma ni hasada ba ta damuna gaskiya. Ni in an zagen ma ba damuna yake yi ba, amma dai na san ana rage min ƙarfin arziki. Shine, that's all I know. Because ta fuskar musulunci ko ta fuskar al'ada, wata ɗaya da ya wuce akwai mata guda takwas da suka daina lesbian ta dalilina, ta dalilin faɗana. Akwai kuma wasu wanda ba sa yi suka ƙara tsanar abin saboda wa? Saboda G Fresh Alamin Kano State Material. Abu ne muka yi na sirri wanda akan gidana, akan live, akan maganganun da nake, akan irin bidiyoyin da nake nuna kyamar abin, nake nuna cewa ana ɗaukan cututtuka a harkar lesbian. To ta dalili na suka daina lesbian. Amma na yi bidiyo na fito na ce wance da wance, ba sai na ce wance da wance ba, na ce mata guda takwas sun daina yin lesbian. Me ya kamata a yi? A fito a yaba mini, a ƙara mini ƙwarin gwiwa, in ƙara ƙaimi akan yaƙi da waɗannan abubuwan marasa kyau. Ba wanda ya fito ya magana ba. Amma shekaran jiya na yi concert a Mina Event Center. Na yi kuskure ɗaya. Na yi kuskure ɗaya. Kuskuren da kowa ya san eh zai iya zama kuskure ne wannan. Tunda ba a cikin haruffan babu abin da ban faɗa ba. Na faɗi komai daidai, ban tsallake komai ba. Amma kuma a cikin pronunciation ɗin na samu issue, ban faɗa daidai ba. Shine fa ake ta wannan yaƙin. Ake ta yaƙi a social media. Hauka, hauka. Kai. Ku taɓa ku. Kai, hasada 'yan arewa tana ban dariya wallahi. Kai, ana ba. Kai, Adam Sarki Zango, Zango, you are a legend.